Ta sa na zo gurinki. Ke da ganin fuska ta kin san babu sha'anin wasa a cikinta. Na zo ne gadan gadan akan magana aurenki. Kuma ko mata na da na aura guda uku nan na gida, ba wacce na je mata sau biyu, zuwa ɗaya nake yi. Idan magana za ta yi maka kashe magana ne da ke, sai in turo magabata a zo a yi magana. Ba sai ne ta zirga-zirga ba, ni ba yaro ba ne. Saboda haka ina so in ji daga bakin ki i ko a'a, magana ce guda ɗaya, amma ki tana irin ƙaunar da nake miki a zuciyata. Kwana da kwanaki, duk lokacin da kika zo shigiya ta ƙwar gidana na ganki, ko ina bakin masallaci a zaune kika zo shigiya, za ki ga na sau carbi, ke nake kallo, saboda ƴan sumulmular yarinya ce ke.
To na ji. Amma sai na yi shawara gaskiya.
Kamar ya shawara, kamar wacce aka haifa a Majalisar Ɗinkin Duniya.
A'a to ai irin wannan maganan ka san dama sai da shawara.
To shi kenan.
Kar kuma in zo in yanke shawara ka ɗauke ni wata maƙaryaciya ko mayaudariya.
Ga ni ga ki gama magana kawai a sa ranar biki a yi gaba ɗaya haihuwa da hanji, kuma kya tsaya ki neman kwano-kwano, kar ki man haka.
Ni dai ka ban lokaci.
Illallah. Wannan shi ake kira samun guri, wai bawa da baccin rana.
Ina tabbatar miki
Eh.
karɓar harajin nan mu ne za mu karɓa mu kai wa gwamnati.
Alhamdulillah. Kakata ta yanke saƙa.
Saboda haka kwanan nan za ki dinga ganin fuskarki a cikin miyar da kika yi a gidan nan.
Kamar in yi guda mai gida.
Aha.
Dama ɗan abin da muke samu ba isan me yake ba mai gida.
Kai, kai.
Ka amma na ji daɗin wannan labari da ka zo min da shi mai gida.
Yanzu abin da ke so da ke.
Eh.
Wasan baki zaki. Da adashi zaki shiga.
To.
Saboda haka ki kwantar da hankalinki, kwanan nan zaki sake hawa. In Allah wallahi. Alƙur'anin Ubangiji ina gaya miki.
Mai gida na wallahi kamar in maka guda nake ji.
Allah. Wayyo Allah. Ke dai kuma.
Nan gaba sai hakimi.
Yi a'a shi dai. Yanzu ki kwantar da hankalinki. Zan sa a gyara ɗakin na a masa fenti. A samu su ɗauri a fidda ƙofa daga nan ɓarin. Saboda amarya mana.
Me za ka yi da amarya?
A'a to yanzu ba saboda Allah yanzu a daga ina dagaci in dinga zama da mace ɗaya kamar tocila.
Dan ka samu na maka addu'a wannan abun arzikin ya shigo shine har za ka riƙa min zancen amarya, wallahi sai in ci gaba da addu'a duk abin da aka kawo ma ya.
To kwantar da hankalin. Kwantar da hankalinki, ba za a yi ba.